Suratul Hajj. Allah da iko, lokacin da alhazai tafi aikin hajji, a sanan kuma shiga suratul Hajj. Wato an sami munasaba ke na wadda ta dace. Muna cikin watannin aikin hajji, alhazai sun fara tafiya aikin hajji, ko kuma za mu fara karanta suratul Hajji. Allah da iko. Wannan suratul Hajji, hajji wanda muka sani, wanda yake da ma'anar ziyara, domin alhajju ma'ana ziyara shine ma'ana ziyara ɗakin Allah. To wannan babban ibada alhajji, wanda ɗaya ce daga cikin rukunin musulunci, to ita ake nufi da suratul Hajji, ma'ana sura ta hajji. Kuma wannan suratul Hajji, wannan suna tun zamanin manzan Allah da wannan suna ake kiranta, kamar yadda wasu hadisai suka nuna. Daga cikinsu akwai hadisin da Abu Dawud ya rawaito da Tirmidhi da sun rawaito a cikin sunan nasu, daga Uqbah bin Amir, ina cewa ya ce, na ce, ya Rasulullah, afudila suratul Hajji ala sa'iril Qur'ani bi sajadatayn? An fifita suratul Hajji a bisa sauran surorin Alƙur'ani da sujjada guda biyu? Ma'ana babu wata sura wadda a cikinta akwai guraren sujjada guda biyu kuma da suratul Hajji? Qala na'am, sai an ce eh. Abin da ya sa maka kawo hadisin, muna so mu kafa hujja da yadda wannan sahabi a gaban manzon Allah ya ce, ya rasu, afudilat suratul Hajji, an fi suratul Hajji? Tana ce eh. Kaga dai kenan. Hadisi na biyu, hadisin da har ila yau Abu Dawud ya rawaito da Ibn Majah daga Amr bin As, Allah ya da shi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aqra'ahu, annabi ya karanta masa 15 sajadata, ya karanta mun wato wuraren sujjada guda 15 a cikin Alqur'ani, fil Qur'ani, minha thalathun fil mufassal. Yace surori gurare guda uku suna cikin al-mufassal. Wannan shi al-mufassal ma'ana ne surori masu rarrabewa, ma'ana surorin da ake yawan yin bismillah ana rarrabe su, shine daga suratul Qaf zuwa ƙasa, su ne mufassal kenan. Daga suratul Qaf ko daga suratul kafinta, suratul Hujurat, to suna kiransu mufassal. Yace a cikin wannan mufassal akwai gurare guda uku. Yace wa fi suratul Hajji sajadatani, a cikin suratul Hajji akwai sujada guda biyu. Kaga wannan sahabbai ne suke faɗa kuma a zamanin Annabi. Kuma wannan sura ba ta ma da wani suna sai wannan. Ka san ana samun wata sura din ana kiranta da sunaye kamar suratul Qital, suratul Muhammad, da ana kiranta. To a ita wannan ba ta da wani suna sai suratul Hajji. Kuma an kira ta da suratul Hajji la'alla saboda munasaba guda biyu. Munasaba dangantaka ta farko, cewa Allah subhanahu wataala ya ambata mana inda ya umarci Annabi Ibrahim da ya kira akan mutane su ziyarci wannan ɗaki. Wa idh bawwa'na li Ibrahima makana al-bayta wa adhdhin fi an-nas fil hajji ya'tuka rijala. Kai shela, Allah shi da Annabi Ibrahim, kai shela ga mutane su zo su ziyarci wannan ɗakin aikin hajji. To wannan umarni da Allah ya yi wa Annabi Ibrahim da ya kirawo mutane su zo su ziyarci wannan ɗaki, su zo su yi aikin hajji, to wannan umarni mai ƙarfi da wannan sura ta keɓanci da wannan daraja, to shi ne mai yiwa ake kiranta da suratul Hajji. Munasaba ta biyu kuma, bayan wannan kira, a cikinta an faɗi hukunce-hukuncen aikin hajji da dama, wanda in banda suratul Baqara babu wata sura da aka yi bayanin ayyukan hajji kamar wannan sura. An yi bayanin ayyukan hajji da dama, su ɗawaful ifada, su aski, su kaza, su hadaya, da hukunce-hukunce duk an faɗa a cikin wannan sura.
Dama surori guda uku su ne aka yi magana akan aikin hajji, wato hukunce-hukunce. Ali Imran an faɗi wajabcin aikin hajji ne, walillahi ala nasi hijjul bait ko hajjul bait man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil 'alamin. To ita wannan ta yi magana ne akan wajabci, amma yadda ake aikin hajji da hukunce-hukunce surori ne guda biyu, da Baƙara da suratul Hajj. Baƙara tun ana cewa atimmul Hajj wa umrata lillah, har aka zo su wani kuma za a fi ayyami ma'adu, suna bayani akan yadda ake aikin hajji. To sai kuma wannan sura ita ma a ciki akwai bayanin hukunce-hukuncen aikin hajji da dama, kamar yadda za mu ji. Ta yi bayani akan aikin hajji. Ina zancen inda Allah yake cewa wa idh bawwa'na li Ibrahim makana al-baiti alla tushrik bi shay'an wa tahhir baiti lil-ta'ifina wal-'akifina wa ruk'i sujud wa adhdhin fi an-nas bil hajji ya'tuka rijalan. To tun daga sannan Allah ya ta bayanin aikin hajji. Summa liyaqdu tafathahum wal yufu nuzurahum wal yatawafu bil baiti al-atiq wal budna ja'alnaha wal budna bayanin wal budna ko da wa lakum min al-an'ami illa ma yutla alaykum ghayra muhilli sayd wa da sauran a wannan a cikin Ma'ida ne ko hukuncin sai. Saboda haka to Allah da ya yi bayanin hukunce hukunce da yawa za mu ji su a cikin wannan sura. Shi za a kira suratul Hajj. Wannan sura tana daga cikin surorin da kusan ma ni ban san sura wadda aka kai za a ce an kai rana wai makiya ce ko madaniya ce. Wannan sura, sura ce makiya ko sura ce madaniya? Duk wasu abubuwa da ake tantance a ce wannan yana nuna sura ce makiya, to akwai shi a wannan sura. Su ya ayyuhan nasu, in ka ce ya ayyuhan nasu, to sura ce mai mafi yawa, mafi yawa, ba ko ina ba, kowanne ba, mafi yawa to sura ce makiya, ma'ana tun kafin a hijira aka sako da wannan sura. Domin shi ne kiran da ake yawan yi wa mutanen Makka, ya ayyuhan nasu, duk da cewa ana samun ya ayyuhan nasu kaɗan a surori madaniyai. Sannan duk sura da kaji ana magana sujjada, sujjada, za ka cewa sura ce mai makiya. Duk sura da kaji ana bayanin alkiyama da sauransu, to akwai a wannan sura. Sannan kuma janibin tashri'i, shar'antawa, ga yadda ake hukunci, to akwai a shi ake samu a sura madaniya. To hukuncin shari'a kuwa da yawa akwai shi a cikin wannan sura. Yaya ake yin hadaya? Ita kanta ibada aikin hajji ya ake yin ta? Da kuma izini da zo a yaki, da kuma wata waƙi'a da ta faru wanda malamai da dama, wanda a ciki akwai sabon annabi ma, suna ganin wannan sura ta sauka ne akan yaƙin Badar. Hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim. To kuma a cikin wannan sura, shi yasa malamai sun yi saɓani kan makiya ce ko madaniya. Amma magana mafi inganci cewa wannan sura ta yi haɗaka da yawa, ma'ana akwai wasu ayoyi, akwai surori, akwai wasu ayoyi na Maka ne, akwai wasu ayoyi na Madina ne. Sai dai da Allah wanda ya rinjaye da cewa ayoyin Madina sun fi yawa, ya kira wata da madaniya. Wanda ya rinjaye ayoyin Maka sun fi yawa, ya kira wata da makiya. Wannan sura kamar yadda take da wannan magana cewa makiya ce ko madaniya, Imam Qurtubi ya rawaito daga shi, ya rawaito cewa ita wannan sura tana daga cikin sura ce mai ban mamaki. Yace sura ce ta cikin min a shi na daga cikin min u'ajibi suwar, tana cikin min u'ajibi suwar, nazalat laylan wa naharan, safaran wa hadara, makkiyan wa madaniyan, salmiyan wa harbiyan, nasikhan wa mansukha, muhkaman wa mutashabihan. Yace sura ce wadda a cikinta akwai ayoyin da aka saukar da su da daddare, akwai da aka saukar da su da rana.
Akwai ayoyin da aka saukar da su a halin tafiya, akwai ayoyin da aka saukar da su a halin zaman gida, akwai ayoyin da a Makka aka saukar da su, akwai ayoyin da a Madina aka saukar da su, akwai ayoyin da cewa ana lokacin yaƙi aka saukar da su, akwai ayoyin da kuma ba a yaƙi aka saukar da su, akwai ayoyin da an shafe hukuncinsu, akwai ayoyin da kuma sun shafe wani hukunci, akwai ayoyin da muhkamai ne, ma'ana ma'anoninsu a bayyane yake. Akwai wasu ayoyin mutashabihai ne, ma'ana ma'anoninsu ma'ana suna da wahalar fahimta. Duk akwai su a cikin suratul Hajj. Sura ce idan in muka ɗauki magana da suka ce sura ce madaniya, to ta ita ce sura ta 105 a jerin saukar surori, kamar yadda ruwayar Jabir ibn Zaid ya ambata daga Abdullahi ɗan Abbas. Ya ce aya sura ta 105 ta sauka bayan an saukar da suratul Nur, sannan aka saukar da ita bayan da kuma aka saukar da suratul Munafiqin. Ma'ana kenan sura ce madaniya akan wannan lissafi. Kuma ayoyinta a wajen mutanen Makka da Madina, guraben ayoyinta 77 ne. A wajen mutanen Sham su Ibn Amir 74 ne. A wajen mutanen Basra 75. A wajen mutanen Kufa 78. Wato guraren ina ne tabbas wannan gurin aya ne. Tana da kalmomi 1291, tana da harufa 5175. Babban jigon da ta fi magana a kai, ta fi magana a kan janibin tashri'i. Shi sa galibi mafi yawan malamai suka rinjaye cewa abin madaniya ce. Ta yi bayani ga al'amuran shari'a, amma kuma ta yi magana ga al'amura na imani da Allah, da kaɗaita Allah da ibada, da gargaɗi da tsoratarwa, da kuma magana akan ranar tashin alkiyama, da kuma manya-manyan al'amura da za su faru a wannan rana mai girma. Saboda haka da abubuwa na ban tsoro wanda da shi ma sura ta buɗe bayani. Sannan a janibin abin da shari'a kuma, wanda shi aka fi samu a surori madaniyai, ke magana akan umarni da yin yaƙi, ga hukuncin aikin hajji, ga hukuncin hadaya, da wasu hukunce-hukunce, da wasu al'amura wanda suka keɓanci sura madaniya. Da farko dai ta fara da bayani mai tsoratarwa na yadda zukata za su girgiza, al'amura za su wuce tunanin kowa lokacin da alƙiyama ta tashi. To da abin da ta buɗe kenan. Sannan bayan wannan, daga wannan sai bayani akan dalili da cewa Allah zai tashi mutane bayan sun mutu. Allah ya yi bayanin yadda ya halitta tun daga farko, yadda ake halitta ɗan adam, da yadda ake haihuwarsa, da yadda yake girma. To bayan Allah ya yi bayanin wannan, sai kuma ya bayanin kuma inda ƙasa take ƙeƙashewa ta mutu, Allah ya saukar da ruwa sai ta rayu, ciyayi su fito. Allah ya to yadda muka yi wa ƙasa irin wannan, haka za mu tayar da mutane bayan sun mutu. Sannan kuma Allah ya ci gaba da mana bayanin ‘yan wuta da bayanin ‘yan aljanna. Sai kuma aka yi bayani akan izini da yaƙi. Sannan aka yi bayanin wasu al'ummomi da Allah ya halakar da su. Sai kuma bayani akan wautar wanda suke bauta wa gumaka da kuma lalacewar su al'amuran gumaka. Sai magana akan aikin haji, hukunce-hukuncen aikin haji da hukunce-hukuncen hadaya. Sai kuma bayani aka dawo, Allah ya ba da misali ga Allah, aka dawo da bayani akan masu bauta wa gumaka da kuma Wato rashin fahimta da ƙarancin tunani ga waɗanda suke bauta wa gumaka ɗin nan. Sannan kuma Allah ya rufe sura da bayanin Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah ya gane da mu. Za mu tafsiri ko bari sai gobe? A yi tafsiri? To Allah ya ce ya ayyuhan.